حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو رافع إسماعيل بن رافع المدني قال حدثنا محمد بن المنكدر القرشي عن جابر، حديث جابر بن عبد الله صحابي النبي صلى الله عليه وسلم قال قال رجل، جابر ya ce wani mutum ya ce, ya Rasulullah, indi dinarun, ina da sulan zinari guda ɗaya. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anfiqhu ala nafsika, ka batar ma kanka wannan sulan. Kala sai ce, indi akhar, ina da wani sulan ya Rasulullah. Fa kala sai manzo Allah ya ce, anfiqhu ala khadimika, ka batar da shi ma mai yi maka hidima. Aw qala, ko ya ce, ala waladika, ka batar da shi ma danka. Kala sai ya ce, indi akhar, ina da wani sulan ya Rasulullah. Kala sai manzo Allah ya ce, da'fu fi sabilillah, ka sanya wannan sulan a hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ka sashi a hanyar sadaka, ko misali hidimar masallaci, makaranta da sauransu. Yace wa huwa akhassuha, wannan shine mafi kaskancin su. Wa huwa akhassuha, wannan shine mafi kaskancin su. Wato cikin waɗannan sulalla guda uku da aka yi magana, wato sule na ƙarshe wanda aka ce ka sa a hanyar Allah shine mafi kaskanci, waɗancan sun fi daraja. Akwai riwaya da ta zo da babu wannan kalma ta wa huwa akhassuha, wato shi yasa malamai suke cewa kalmar tana da rauni, wato iyakar hadisin ba'u fi sabilillah duna qawlihi ba'u wa huwa akhassuha, cewa wa huwa akhassuha wannan shine mafi kaskanci, lafazin yana da rauni. Yana Sunan Abi Dawud hadisi na 1484. Wannan hadisin yana nuna mana jerin waɗanda ya kamata ka kula da su, yanda ya kamata ka batar da dukiyar ka, manzon Allah ya karantar da mu yanda ma za ka yi hidima hatta iyalan naka. Kuma wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira, kamar yadda ya zo wannan hadisin da muka karanta na Jabir ne. Akwai hadisin Abu Huraira wanda mun karanta shi a baya, shine hadisin 197. Idan ka dubi littafin nan, hadisin 197, kuma ya zo a littafin Bulugul Maram, Ibn Hajar ya kawo shi, shine hadisin 656. Annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi sadaqati. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a ba da sadaka. Wata rana manzon Allah ya ce ku ba da sadaka. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce indi dinaru, ina da sule ɗaya. Qala sai manzon Allah ya ce anfiq ala nafsika, ka batar maranka wannan sulan. Kaga ba a buƙatar wannan sulan naka, kashe ma kanka. Qala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Qala sai manzon Allah ya ce anfiq ala zawjika zawjatika, ka batar da wannan sule ga matarka. Qala sai ya ce indi akhar, ina da wani sule. Qala sai manzon Allah ya ce anfiq ala khadimika, ka batar da wannan sule ga mai maka hidima. Summa anta absaru, sannan kai ne mafi ganin wanda ya dace ka bashi bayan waɗannan. Amma waɗannan bayanan su daki daki saboda wajibi ne, wato hakkin wani yana gaba da wani. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi silatir rahim. Ya zo da lafazin amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadaqa, manzon Allah yayi umarni a ba da sadaka. Fa qala rajulun ya Rasulullah, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, indi dinarun, ina da sule ɗaya. Fa qala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, kayi makanka sadaka da shi. Kun ga wannan kalma, kayi makanka sadaka da shi. Ya za a yi mutum ya makansa sadaka? Wato ya nuna cewar ka yi ƙoƙari ka samu kuɗi ka je ka sai abinci ka ci ko ka sai ruwa ka sha, wannan abin da kake kana makanka ne sadaka. Amma ya za a iya zama sadaka? Sai ka yi fatar ka samu lada a kai, wanda shine hikimar da ta sa al-Imam Bukhari ya kawo hadisi. Manzon Allah ya ce ka yi makanka sadaka. Kada sai ya ce indi akhar, ina da wani sule. Kada sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala waladika, ka yi sadaka da wannan sule ga ɗanka. Kala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Kala sai ce tasaddaq bihi ala zawjatika, ka ba da sadakar wannan sule ga matarka. Kala sai au kala zawjika. Kala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, ka yi sadaka da wannan sule ga mai maka hidima.
Kala, sai ce, indi akhar, ina da wani sule. Kala, sai manzon Allah ya ce, anta absar, kai ne mafi ganin wanda ya dace ka bashi wannan sule. A nan hadisin da muka karanta, zaka ɗauka jerin da ya zo a hadisin shine ya dace a bila. Wannan jerin yana da rauni. Idan da zaka haɗa riwayoyin da suka zo, zaka samu na farko shine ka yi kanka sadaka, wanda sadakar nan ita ce al-infaqu, wanda ya zo, wannan kalmar ta zo cikin riwayoyi kamar riwaya ta al-Imam Abu Dawud da riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal wanda muka karanta. Amma a nan kaga manzon Allah ya ce anfiqhu ala nafsika, anfiqhu. A waɗancan riwayoyi fa tasaddaq bihi ala nafsika. Ashe al-infaqu shine as-sadaqa, kayi kanka sadaka da shi, matakin farko kenan. Wannan babu saɓani akai. Waye ya fi cancanta ka kula da shi a rayuwarka? Kai kanka. Matakin farko wajibi da yake kanka shine ka ciyar da kanka. Na biyu fa, ta inda aka samu sabanin riwayoyin, a wata riwayar an gabatar da yaro kafin matarka. Kamar misali hadisi da muka karanta a nan ba babu maganar matan, ba a kawo matan ba, illa dai an kawo ka yi hidima ga mai maka, ka ba da, ka yi ɗawainiyarsa ga mai maka hidima, sannan aka ce ga ɗanka. So amma akasarin riwayoyi ɗin akan zo da imma ka ɓatar da wannan sulan ga yaronka ko kuma ga matarka, ɗayan biyu. Wata riwayar za ta zo matar farko, wata riwayar yaron farko. Shi na Imam Khattabi yana sharhin Ma'alimus Sunan, wato sharhin Sunan Abi Dawud, a juz'i na 2 shafi na 81, ya ce hadha tartibu idza ta'ammaltahu, idan ka dubi jerin mutanen da annabi ya ƙirga, idan ka lura da su, alimta annahu qaddama al-aula fal aula. Manzon Allah ya gabatar da wanda ya fi cancanta, sannan aka kawo wanda ya fi cancanta. Idan ya zama yau ga ka, ga matarka, ga ɗanka, ga mai maka hidima, sannan ga abinci, mutum ɗaya ne zai ci abincin, mutum guda ne, kuma duk za ku mutu idan ba a ci abincin nan ba. A bisa ƙa'ida, wa ya kamata ya ci abincin? Manzon Allah ya ce kai ne za ka ci, naka ne, saboda kulawa da kanka shine wajibin farko. Kuma wannan ya dace da yanda wato ilimi na kimiyya ya tafi da shi. Saboda misali, idan aka ce gobara ta kama, akwai alamar za a halaka. Farko ka yi ƙoƙari ka samar da tsira ma kanka, sannan ka yi ƙoƙarin ceton wani. Idan ba ka yi ƙoƙarin samar da tsira ma kanka ba, sai a yi ɗa kwance, uwa kwance. Saboda haka gwamma kai ka tsiran wasu su halaka akan a ce duka an halaka. Wato shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ana. Al-Imam al-Khattabi ya ce annabi ya gabatar fal aqrab wal aqrab, wanda ya fi kusanci da cancantar a kula da shi, sannan aka kawo wanda ke gaba da wannan. Wa huwa annahu amarahu an yabda'a bi nafsihi thumma bi waladihi. Yace da farko ka kula da kanka, na biyu fa ɗanka, li'anna waladahu ka ba'dihi, saboda ɗanka kamar jikinka ne. Tunda an ce ka kula da kanka, to ɗanka shine yake bin baya, saboda kamar tsokan jikinka ne, bisa la'akari da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Fatima wata tsoka ce ta jikinsa. Kaga ya gwada cewar ɗanka kamar jikinka ne. Saboda haka a nan wanda ke bin bayan ka kula da kanka shine ɗanka. Fa idza bayya'ahu halaka, idan mutum yayi watsi da ɗansa, ɗansa sai halaka. Walam yajid man yalubu anhu fil infaqi alayhi, idan ka mutu babu wanda zai kula da ɗanka. Saboda haka yasa ka kula da kanka, sannan na biyu ɗanka. Sun masallasa bi zauja, mutum na uku da ke zama wajibi ka kula da shi a rayuwarka ita ce matarka. Wa akharha anil walad, an fara cewa ka kula da kanka, sai ɗanka, sai matarka, li'annahu idza lam yajid ma yunfiqu alaiha furriqa bainahuma. Ciyar da matarka dole ne, domin idan ka kasa ana kashe aure. Wa kana laha man yamunuha min zawjin aw dhi rahimin, ya'ni tajibu nafaqatuha alayhi. Abinda yasa al-Imam al-Khattabi ya ce abin da yasa aka gabatar da ɗa akan mace, saboda shi ɗa idan ka mutu ba mai kulawa da shi, amma ita mace idan ka mutu akwai wani zai aure ta, ko tana da ƙani ko wa ko baffa ko kawu wanda zai riƙe ta. Li'annahu yuba'u alaihi idza ajaza an nafaqati, wanda in ma ka kasa ciyar da matarka ana iya sai da kaddara ka a ciyar da ita. Fatakunu nafaqa ala Man yabta'u wa yamliku. Summa qala fi ma ba'du, wanda daga baya aka kawo batun alkhadim, alkhadim wanda shine ya zama dole ka ciyar da shi, tunda shi ma babu mai ciyar da shi illa kai din wanda ke ma hidima, wanda yana iya zama bawanka ne. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta absar, in shi'ita tasaddaqta wa in shi'ita amsakta. Manzon Allah ya ce to kai ne mafi ganin wurin da ya dace a ba da sadaka baya ga waɗannan. Kaga kenan matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera, wajibi ne ka kula da kanka na farko, na biyu ɗanka, na uku matarka, na huɗu waɗanda ke ƙarƙashinka. To amma riwaya da Imam Khattabi yake magana a kai, riwaya ce da ta zo ta Sunan Abi Dawud, kuma ta zo a Al-Musnad. Amma akwai hadisin Abu Hurairah har yanzu wanda ya zo ta riwayar al-Imam An-Nasa'i, yana babu sadaqati an zahari ginan. Yanda Annabi ya faɗa hadisin da ya zo a Sunan Nasa'i, manzon Allah ya ce tasaddaqu, ku ba da sadaka. Da Annabi ya wannan umarni, sai wannan mutum ya ce indi dinaru, ina da sule ɗaya. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, kayi maranka sadaka da wannan sula. Kala sai ya ce indi dinaru, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala zawjatika, kayi sadaka da wannan sule ga matarka. Kala sai ya ce indi dinarun akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala waladika, kayi sadaka da wannan sule ga ɗanka. Kala sai ya ce indi dinarun akhar, ina da wani sule ya Rasulullah. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, kayi sadakar wannan sule ga mai maka hidima. Kala sai ya ce indi dinarun akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce anta absaru bihi, kai ne mafi basiran wa ya kamata ka bashi sadaka. Amma waɗannan su ne wajibai waɗanda ya kamata a ce an gabatar. So kaga a wannan riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, qaddama zawja ala al-walad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da hakkin mace yana gaba da na ɗa. Amma a riwaya ta al-Imam Abu Dawud ya gabatar da hakki na ɗa akan mace. Saboda haka yasa al-Imam Shaukani da wasu malamai suka yi sharhi akan wannan hadisin, domin hatta al-Imam Ahmad shi ma ya kawo riwaya da take gabatar da mace akan ɗa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yadda sa gare shi. Ba wai hadisin Jabir da muka karanta a nan ba, saboda hadisin duk iri ɗaya ne, hadisan iri ɗaya ne, sun zo da bayani guda. In ka dubi Irwa'ul Ghalil hadisin 895 zaka ga takhrijin hadisin. Al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar a mujallad na 3 6 shafin 380 ya ce a nan idan ka dubi fahimtar salaf dangane da hakkoki da suke wajaba a kanka, za ka ga cewar ittifaƙan hakkinka shine gaba da na kowa. Wannan malaman suna ba su yi saɓani a kai ba, saboda duk hadisan gaba ɗayansu bayanin manzo na farko tasaddaq bihi ala nafsika, ka yi ma ranka sadaka da wannan sule. Saboda haka ashe hakkin ranka yana gaba da hakkin iyalanka gaba ɗaya, wannan ittifaƙan. Amma shin bayan hakkinka kai kanka wani hakki ne yake bin baya? A nan ne aka samu saɓani bisa la'akari da yadda hadisan suka zo. Wani hadisin Annabi ya gabatar da hakkin ɗa akan na mace, a wani hadisin manzon Allah ya gabatar da hakkin mace akan na ɗa. Haka kuma salaf suka tafi a kai. Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla shi ma ya magana akan waɗannan riwayoyi din. Hatta masana hadisi sai ya zamanto fahimta su ta zama kashi biyu. Akwai waɗanda suke gabatar da hakkin ɗa alal zauja akan mace, wasu kuma suna gabatar da hakkin mace wato akan ɗa. Amma shi al-Imam Shaukani sai ya ce fa yanbaghi Allah yuqaddama ahaduhuma alal akhar. Tunda dai hadisan duka hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya gabatar da hakkin mace akan ɗa, a wancan hadisi ya gabatar da hakkin ɗa akan mace. Me ya kamata? Hakkin su ɗaya ne. Abin da ya kamata ka gane kenan. Kuma wannan fahimta ita ce tafi inganci. Bal yakuna ni sawa'u, da matarka da ɗanka hakkin su guda ne. Li'annahu qad sahha anna nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda la shakka shi annabi idan takallama takallama salasa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana yana maimaita maganarsa sau uku.
Fa yahtamilu an yakuna fi i'adatihi iyyahu marratan qaddama alwalada wa marratan qaddama zawja. Tana yiwuwa a lokacin da annabi ya maimaita maganarsa ɗin nan, shine a wani karon ya gabatar da ɗa akan mace, a wani karon ya gabatar da mace akan ɗa, fasara sawa'an. Saboda haka ya zama darajar su guda ne, saboda annabi da saninsa ya faɗi haka. Manzo Allah da saninsa a wannan riwaya ya gabatar da hakkin ɗa, a wancan riwaya ya gabatar da hakkin mace, saboda ya nuna maka me da matarka da ɗanka hakkin su guda ne a wajen Allah. Saboda haka, amma idan ana neman a san hakikatan wanda hakkinsa yake gaba da na wani, al-Imam Shawkani ya ce la shakka hakkin mata yana gaba da hakkin ɗanka, hakkin matarka yana gaba da hakkin ɗanka, musamman saboda wata riwaya da aka samu ta Jabir. Hadisi da muka karanta a nan, akwai riwaya ta Jabir wanda ta zo cikin al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, kuma hadisin ya inganta, yana Gayatul Maram, hadisin 465, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha. Wannan riwaya ce ta Jabir. Ka fara da kanka, ka yi ma kanka sadaka. Fa in fadala shay'un, idan an samu rara, an samu ragowa, sai manzon Allah ya ce fali ahlika, na matanka ne. Kaga an samu wata riwaya da ta rinjayar sabanin riwaya ta Abu Hurairah da aka samu saɓani na kalmomi, imma gabatar da da akan mace ko mace akan da. Hadisin Jabir ya zo da bayani kai tsaye wanda babu saɓani. Manzon Allah ya ce ka fara yi ma kanka sadaka, idan an samu ragowa matarka za ka yi wa sadaka. Manzon Allah ya ce fa in fadala an ahlika shay'un fa li zi qarabatika, fa in fadala an zi qarabatika shay'un fa hakaza wa hakaza. Wato ka fara da matarka, gida kenan, sannan makusanta, sannan waɗanda wato suka fi kusanci da kai kafin ka kai sadakar ka waje. Wanda wannan dalili ne da ke nuna cewa babu shakka ciyar da iyali yana gaba da sadaka fi sabilillah, saboda waɗannan hadisai da muka karanta, wanda yana bayanin al-Imam Ibn Hajar a littafinsa at-Talkhisul Habir. In ka dubi yadda ya kawo hadisan nan, sai da hadisin Abu Huraira da hadisin Jabir, Ibn Hajar ya ce fihi dalilun ala anna al-infaqa ala ahli ar-rajuli afdal min al-infaq fi sabilillah, wa min al-infaq fi ar-riqabi, wa min at-tasadduq ala al-masakin. Ka ciyar da iyalinka, ladan ya ɗara sadakar da zaka bayar saboda hidimar addinin Allah, saboda waɗannan hadisai da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu iya. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سليمان قال حدثنا سفيان الثوري عن مزاحم بن زفر العامري عن مجاهد عن أبي هريرة. Wannan hadisin na Abu Huraira, Allah ya kare yadda sa gare shi. An Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, wato hadisin da yana kamar wanda muka yi bayani a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atu dananir, sulalla guda huɗu. Wato manzon Allah zai yi magana akan sulalla guda huɗu. Sulan zinari shi ake kira ad-dinar. Dinaran a ataitahu miskinan, sule guda ka ba matalaka. Wa dinaran a ataitahu fi raqaba, sule guda ka bayar ta wajen yanta baiwa, wato ka ɗauki wannan sule ka yanta baiwa. Wa dinaran anfaqtahu fi sabilillah, kuma wani sule guda ka batar da shi a hanyar Allah, ka ba da shi sadaka kenan saboda taimakon addinin Allah. Wa dinaran anfaqtahu ala ahlika, sule guda ka batar da shi ma iyalanka. Sai manzon Allah ya ce afdaluha, mafi falalan sallallahu huɗu ɗin nan, alladhi anfaqtahu ala ahlika, shine wanda ka batar da shi ma iyalanka. Kaga ya saba tunaninmu, don muna tunanin ya za a ce kuma gina masallatai, makarantu da sauransu, a ce ciyar da iyali yana gaba da shi. Ai ko baka gina masallaci ba, Allah ya ɗauki alkawari addininsa ne, kuma shi zai tsare abin shi. Ai duk wani ƙoƙari da kaga ana yi, mutane suna makawunan su ne, amma Islam Allah ya riƙe abunsa da kansa. Da kun yi da ba ku yi ba, addinin musulunci zai tabbata har tashin kiyama. Amma ciyar da iyalanka wani aiki ne da yake kanka.
Saboda haka ka kula da iyalanka yana gaba da duk wata hidima da za ka yi ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahih Muslim, kitabu zakati, babu fadlin nafaqati ala al-iyali wal mamluk, shine hadisi na 995. Kuma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suna cewa wannan hadisin ya mana ishara da cewar taimakon miskini ya fi taimakon faƙir. Daga cikin waɗanda suka gano haka ta wannan hadisin akwai Ibnu Qudama al-Maqdisi a littafi al-Mughni, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulalla guda huɗu, ya ce waɗannan sulalla guda huɗu, sule guda a aqaitahu miskinan, ka ba ma miskini wannan sulan. Manzon Allah bai ce ka ba ma fakiri ba. Waye miskini? Kaga miskini fa shine wanda yana ma da wadatar amma bata ishe shi ba, shine miskini. Idan aka ce fakiri fa shine wanda ba shi da komi, mabukaci. Saboda la'akari da aya ta 79 ta suratul Kahfi, inji Ibnu Qudama, ya ce da ake magana akan miskinai, ya ba da misalin tafiyar Annabi Musa da Al-Khadir. Lokacin da Annabi Musa ya yi tafiya da Al-Khadir, Al-Khadir yake mar bayani wannan jirgi da suka shiga wanda ya fasa shi da gatarinsa. Ya ce amma safina fakanat limasakina, jirgin ruwan na musakai ne. A miskini yana da jirgin ruwa, kaga kenan ba fakiri ba ne wanda ke da jirgin ruwa a ce mai talaka. To ai kuma Annabi sai ya fara gabatar da sadaka ga wannan akan ma sadaka ga fakiri. Kaga kenan ka kyautata zato ga mutane, kar ka ɗauka sai ka ba da sadaka ga matsiyaci sannan za ka samu lada. A'a, ko da a ce mutumin nan da ka ba mu sadaka mawadaci ne, matuƙar wannan mutumin yana da siffa ta miskini, falillahi alhamdu. Miskini shine wanda yana ma da abin hawa. Ibn Qudama ya ce fa akhbara anna al-masakin lahum safina ya'maluna biha. Miskinai suna da jirgin ruwa suna aiki da shi. Wato zaka iya samun miskini yana da motar hawa, miskini yana da motar fasinja, miskini ne saboda bai kai ya fidda zakka ba. Matukar baka kai fidda zakka ba, to kana matsayin miskini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da sulan da aka ba ma miskini, bai magana akan fakiri, wanda yana cikin dalilai da yasa wasu malamai ke ganin miskini taimakonsa yana gaba da taimakon ma fakiri, saboda shi fakiri kowa ya san shi, saboda haka zai fi yawan samun taimako akan miskini. Shi miskini matalauci ne, babu wanda ya san yana talauci sai Allah. Zai sa kaya masu kyau, ya hau mota, kuma yana da gidan kansa. Saboda haka idan an tashi fidda zakka ba a lissafi da shi, alhali bashin da ke kansa sai shekara 10 bai gama biya ba. Amma shi wancan da yake ba shi da komai, da ya fita ya gilma ta wancan unguwa, sai wani ya ce kai da Allah zo ga sadaka, da ya bi can sai a bai sadaka. Sai manzo Allah ya ce a ba mu miskini, bai ce fakiri ba, saboda shi miskini al'amarinsa a ɓoye yake, amma fakiri a bayyane yake. Sai babi na gaba, babin 319, ce babu yu'jaru fi kulli shay'in, ana ba ma mutum lada game da dukkan komai, hatta luqmatu yarfa'uha ila fi imra'atihi, har loma da mutum ya ɗauka ya daga zuwa ga bakin matarsa. Manzo Allah ya ce ana ba wa mutum lada, yu'jaru fi kulli shay, wanda shine ma mahallin shahid. Ana ba mu mutum lada a dukkan komai, komi kai kana samun lada. Kaga ya gwada cewar kar ka ɗauka sai ibadar ka ce kawai kake samun lada. Duk abin da kake a rayuwarka ka riƙa kyautata tsammanin ka samu lada a kan shi. Shine al-Imam Bukhari ya ma ba da misali, ya ce hatta loma, bayan ka gama cefane ka kawo gida, iyalinka ta dafa abincin, kafin ta ci sai ka ce ki jira ni. Da ka zo ka ɗau cokali kai kake yankawa, kake ɗagawa, kake kaiwa bakinta. Manzo Allah ya faɗi wannan, saboda haka sai kawo hadisi akai. Wato har loma da ka ɗaga ila fi imra'atihi, zuwa ga bakin matarsa. Fi a nan yana nufin fami imra'atihi, har zuwa ga bakin matarsa. In mutum ya daga loma ya kai mata, akwai lada. حدثنا أبو اليمان شين الحكم بن نافع البهراني قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة الأموي An az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab. قال حدثني عامر بن سعد بن أبي وقاص. سعد بن أبي وقاص صحابي manzon Allah, ɗansa shine Amir. Amir ɗin nan ya ruwaito hadisin daga baban shi, shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Saboda haka yasa ya ce an Sa'ad bin Abi Waqqas annahu akhbarahu, babansa ya karantar da ɗan, wato sahabin shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya gaya ma ɗansa Amir annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Sa'adin, yanda labarin ya zo. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce innaka lan tunfiqa nafaqatan, lallai kai ba za ka taɓa ɓatar da wata ɗawainiya ba, ba za ka taɓa yin wata ɗawainiya a rayuwarka ba, tabtagi biha wajhallahi azza wa jalla, matuƙar kana neman dacewa da fuskar Allah mabuwayi mai ɗaukaka da wannan ɗawainiya, illa ujirta biha, face an baka lada a kanta. Kun ga a nan ma Annabi ya yi sharadi, tabtagi biha wajhallahi, matuƙar kana fatar ka dace da fuskar Allah akan wannan ɗawainiya da ka bayar, illa ujirta biha, face an baka lada akai. Wato abin da yasa ake cewa kana fatan dacewa da fuskar Allah, don babu ladar da ɗan adam zai samu, babu farin ciki, babu ni'ima, babu daɗi da mutum zai samu a kiyama kamar ya ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa makuran lada sai a ce tabtagi biha wajh Allah, kana fatar ka dace da fuskar Allah saboda wannan aiki da kai. Sai manzon Allah ya ce hatta ma taj'alu fi fami imra'atika, har ma abin da ka sanya a cikin bakin matarka. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Iman, babu ma ja'a innal a'mala bin niyyati wal hisba. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi. Kuma gashi yana da dukiya, in ya mutu wannan yar ita ce za ta gada. Saboda haka yake neman izinin manzon Allah ya bar wasiya in ya rasu a raba mafi yawan dukiyar ai sadaka da ita. Shine sai manzon Allah yake karantar da shi, yake nuna masa cewar ai iyalankan nan da zaka bar musu dukiya sadaka kake samu, ba sai ka kai sadakar waje ba, iyalan naka su gaji dukiyar taka, nan ma lada za ka samu. Manzo Allah yake karantar da shi na cewa har loma da kake sawa a bakin matarka akwai lada a kai. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Wasaya, yana Sunan Tirmizi, yana Kitabul Wasaya aidan, yana Sunan Nasa'i har yanzu, yana babu Ishratin Nisa, hadisin al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya rawaito wannan hadisin, kuma al-Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisin, yana Kitabul Wasaya. Wato hadisin nan muttafaqun alai, kuma ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaito shi. Hadisi ne mai daraja ƙwarai. Sahihul Bukhari, farkon littafin, babu ma ja'a innal a'mala bin niyyati wal hisba. Manzon Allah ya ce innaka mahma anfaqta, mahma anfaqta ala ahlika min nafaqa. Manzon Allah ya ce lalle kai duk abin da ka batar na ɗawainiya ga matarka, fa innaka tujar, ana baka lada. Duk abin da ka batar na ɗawainiya ga matarka ana baka lada. Amma Annabi yana nufin ai idan ka yi abu mai kyau, ko idan ka yi wa iyalanka abu mara kyau, babu lada a kai. Saboda haka yasa ake sharadi a kai ya zama to aikin ƙwarai, saboda abu na banza baka da lada a kai shi. Hatta luqma tarfa'uha ila fi imra'atika, hatta loma da ka daga ka kai bakin matarka akwai lada a kai. Daga cikin masu sharhin Sahih Bukhari akwai Ibnu Daqiq al-Eid, ya ce fihi anna sawaba fil infaq mashru'un bi sihhati niyya wa ibtiga'i wajhi Allah ta'ala. Wanda wannan hadisin ya tabbatar.